Wani rahoto ya bayyana cewa an sami aukuwar sace-sacen mutane kimanin miliyan 2.200 a cikin shekara guda kacal, tare kuma da biyan kuɗin fansa da ya kai naira tiriliyan 2 da biliyan 200. Wannan ya nuna cewa Najeriya na ci gaba da fuskantar matsananciyar matsalar tsaro, wadda ke neman zama gagara badau ga hukumomi duk da irin maƙudan kuɗaɗe da ake warewa a kasafin kuɗin ƙasar duk shekara kan ayyukan tsaro. Masanin harkokin tsaro Farfesa Oyesoji Aremu shi ya bayyana haka yayin wani taron lacca da ɗaliban kimiyyar zamantakewa suka shirya a Jami'ar Adekunle Ajasin da ke a jihar Ondo. Ya ce alƙaluman da aka danganta da hukumar ƙididdiga ta ƙasa sun nuna yadda matsalar garkuwa da mutane da kuma ayyukan 'yan bindiga suka samar da wani sabon tsarin tattalin arzikin fansa a ƙasar. Farfesan ya kuma bayyana cewa yawaitar ayyukan ta'addanci da kuma sace-sacen mutane na ci gaba da haddasa asarar rayuka da kuma durƙusa da tattalin arzikin Najeriya a sassa daban-daban. A nasa jawabin, mataimakin shugaban jami'ar mai kuma kula da harkokin ilimi, Farfesa Adebisi Daramola, ya ce tattaunawar ta zo daidai lokacin da ƙasar ke fama da ƙalubalen tsaro mai tsanani. Shi ma shugaban sashen kimiyyar zamantakewa na jami'ar, Farfesa Adesuyi Adebukola, ya yi kira ga gwamnati da kuma sauran masu ruwa da tsaki da su haɗa kai domin magance matsalar tsaro da ke barazana ga ci gaban ƙasar. A wani ci gaban kuma, rundunar tsaro ta Amotekun da ke a jihar Ondo ta ce ta kama wasu mutane da ake zargi da fakewa da kamar mahaukata domin aikata laifukan garkuwa da mutane da safarar miyagun ƙwayoyi da ma sauran ayyuka irin su fashi da makami. Haka kuma ƙungiyar matasan kudu maso yammacin Najeriya ta nuna damuwa matuƙa kan yadda matsalar tsaron ke ƙaruwa a yankin nasu, yayin da ƙungiyar PFN ta bayyana cewa Najeriya na ci gaba da rasa darajar rayuwar ɗan adam a sakamakon kashe-kashe da kuma garkuwa da mutane. Sahura Usman, FVM Hausa International.